Littafin Nacacciyar Ƙwaila kashi na 9. Nan ko ta ci gaba da faman tsotson sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan yadda ya kamata. Ta tsotsa iya tsotsa, daga bisani ta ce, to sa, ya kamata ni ma gaskiya ka tsotsa min nawa sandan girman. Ya ce, sandan girma kuma ina yake? Ta ce, gashi nan. Ta nuna ƙasanta da hannunta. Ya ce, sandan girma kuma? Haba ke kan ai sai dai rijiyar girma. Amma sandan girma ai namu ne mu maza, amma ku mata ai sai dai rijiyar girma. Ta ce, sa kenan. To sa ni ne kuma ya ne gaskiya ya kamata ni ma ka tsotsa min nawa. Ya ce, a'a kar ki damu DJ na, ai DJ na ke tawa ce. Ko me kike so na yi miki zan yi miki, saboda ai kin san an ce wai yaba kyauta tukuici. Tun da kika zo takanas tun daga gidanku kika zo har ɗakina, kika bani dama wanda za mu ji daɗi tare. Kuma ai kin ga ke ma ya kamata a ce na yi miki abin da kike da buƙata. Ta ce, sa wallahi kana burge ni sa, saboda kana da kirki sosai, sannan kuma kana da ɗaukan haske yadda ya kamata. Ya ce, a kar ki damu, ai wannan ba komai ba ne. Wannan ai yi wa kai ne ko ba haka ba? In na miki ma ai tamkar na ma kaina ne. Ta ce, to shi kenan sa, na gode. Ai wallahi sa ka burge ni sosai matuƙa da ka fahimce ni da wuri. Ya ce, kar ki damu. Ta ce, to sa bismillah, ya kamata ka yi min abin da kike so ni ma. Ya ce, a'a to shi kenan ba komai ai. Yanzu kuwa zan yi miki. Ta ce, to shi kenan sa, na gode. Ta ce, to shi kenan sa. Nan ko Sir Faruk ya ɗan runkufo, ya ɗan runkufo, ya runkufo, ya zo daidai kan dukiyar fulaninta ya ce, to yanzu dai zan fara ta nan kafin nan na je ƙasa. Ta ce, to sa, gaskiya ni sa da kyan samu da ka zo ƙasan kawai gaba ɗaya, saboda gaskiya ni ba na son jan rai. Ya ce, ba haka ba ne, ba jan rai ba ne baby, baby DJ, DJ na Khadija adon mata. Ta ce, sa wannan irin kirari haka ai ka sa in sa ihu a ɗakin nan a zo a ce yaya me yake faruwa. Ta ce, ya ce, to shi kenan ai wannan zaɓin ki ne, tunda kin zaɓi hakan ɗin ba komai ba komai. Yanzu kuwa zan zo ƙasan naki, wato rijiyar girman ki, ke ma ɗan yashe miki ruwan da yake rijiyar girman kin nan saboda kin gane ai, saboda ke ma ki ji abin da ake ji. Ta ce, gaskiya kan sa ai hakan nake da buƙata. Nan ko Safaru ya runkufo da kansa ya zo daidai rijiyar girman, ya zo daidai rijiyar girman DJ ya ce, to ya kamata in tsotsa ko? Ta ce, ka tsotsa mana sa. Nan ko Safaru ya sa hannunsa mai tarin albarka ya fara ɗan shafan kan ɗan dabinonta. Ɗan dabinonta nan wani mui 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 yake mui mui. Ya shafi kan ɗan dabinonta yadda ya kamata ya shafa. Ha ha. Abin da kenan da take furtawa saboda yadda yake faman romantic ɗan kan dabinonta nan yana wani sosa mata kan ɗan dabinonta yana ta faman shafawa. Ita kuwa gaba ɗaya fa tana jin wani daɗi ne yana ta ziyartanta, tana jin wani daɗi ne wanda ita kanta wannan daɗin fa tana ga sirrin a hannunsa yake, saboda yadda yake shafa mata kan ɗan dabinon ta nan ba ƙaramin daɗi take ji ba. Wannan ɗan fatan da ya ɗan rufe shin nan ya ɗan ɗaga sa, haba wurin ɗagawan ma wani daɗi take ji. Ha Safaru, ha Safaru hannunsa babba wato manuniya kenan ya ɗan zura shi kaɗan a ƙasan DJ. Ha abin da ta faɗa kenan ta wani banƙaro masa ƙirjinta. Ha ha shi ko Safaru duba da ya ga wani abun da yake mutum ɗin yana faman tafiya da ita ya ce, to ai ya kamata in ɗan zura miki shi kafin na tsotsa. Nan ko Safaru ya zura mata manuniyansa wato hannunsa kenan yatsansa ya zura mata shi. Ha ya ci gaba da faman ɗan laluɓa shi, yana faman ɗan laluɓa shi, yana faman ɗan laluɓa shi, ya laluɓa shi sosai yadda yake so. Ha abin Abin da kenan Sa Faruk yake ta yi mata, ita ko gaba ɗaya tana da faman ƙara fita a hayyacinta sosai yadda take da buƙata. Ta ce, "Sa, sa ka so mana kazan ne, sa ka so mana shawarman ne, sa baka je ba har yanzu, sa ko ka dawo ne?" Ya ce, "Ban je ba tukunna, kawai ina so na ƙarasa aikina ne kafin na tafi, saboda kin san ba na son tafi in bar baya da ƙura, ina so na yi miki abin da kike da buƙata tukunna kafin na tafi." Ta ce, "Sa, gaskiya gara ka tafi, saboda wallahi abin da kake min nan gaba ɗaya wallahi baka san me nake ji ba." Ya ce, "To faɗa min mana, kina jin menene?" Ta ce, "Wallahi sa, ji nake kamar na sa ihu saboda daɗi ya yi min yawa. Sa, ha, sa wallahi kai sa, wallahi sa kai ɗan aljanna ne sa, wallahi sa kai ɗan aljanna ne sa, sa daɗi ya. Sa Faruk, ha, ayya sa." Shi kuwa haka ya ci gaba da faman ƙaiƙaya mata ƙasanta, wato saman ɗan dabinon ta kenan, da hannunsa. Sannan kafin nan ya runkuɓo ya ɗan ɗauki sandan girmansa ya goga mata akan maranta, ya goga mata, ya goga, ya goga, ya goga. Ta wani zaro ido tana ganin sa saboda ta san sandan girman sannan ba ƙaramin aiki ba ne a wajenta. Amma da ya fahimci cewa tana ɗan tsorace, sai ya ƙi saka mata sandan girman ɗin. Sai ya runkuɓo da kayansa kan daidai kan ɗan dabinonta, sai ya fara lashewa. Yana faman ƙara ɗan lashe mata saman ɗan dabinonta da harshensa. Sai ya tsaya da harshensa kan ɗan dabinonta yana mata wannan haba ita ko daɗi. Sa Faruk daɗi. DJ ta ce, "Sa Faruk, don Allah ina son tambaye ka wani abu." Ya ce, "To Allah ya sa na shina." Ta ce, "Sa Faruk, ni kan don Allah kana koyar da romantic ne?" Ya ce, "Koyarwa kuma kamar ya kenan?" Ta ce, "To ai sa na gane gaba ɗaya ka iya romantic yadda ya kamata. Ka kalla fa inda gaba ɗaya ba ka kai ni karo ba, ka kai ni duk wani matakin da ya kamata a ce na kai a jin sha'awa. Sannan ka kai ni duk matakin da ya kamata a ce na ji ka yadda ya kamata." Ya ce, "Ke dai ki bari kawai. Ai wannan salon ɗin, ko in ce wannan sirrin duka duka daga gare ki ne saboda ke ce sila." Ta ce, "Lallai Sa Faruk kenan. Ni kuma ni asuwa kare da gudun layya. Ai ni wannan abubuwan da kake min nan ni kaina ban taɓa sanin akwai wani ɗa namiji da ya iya shi ba gaskiya. Saboda na ɗauka cewa kawai iya Turawan nan ne kawai masu yin BF ɗin nan. Na ɗauka gaba ɗaya fa su ne suka iya wannan abubuwan ɗin. Wallahi ni sa ban ɗauka cewa ka iya wannan abun ba. Sa da ka iya wannan abun ɗin tuntuni, ai da na jima da zuwa wajenka tun shekara ɗaya da ya wuce baya." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Wallahi ko sa, ai wani saurayina ne, wani wawan saurayina bai iya romantic yadda ya kamata ba. Gaba ɗaya kawai shi sai a hankali." Sa Faruk ya ce, "Ke dai ki bari kawai, ai na gaya miki. Amma kuma saurayin naki iya romantic ɗinki kawai yake, bai taɓa sa miki sandan girmansa ba? Wato bai taɓa cika miki maranki da wutsiyansa ba?" Ta ce, "Sa wannan ina ya waye. Na ai ya shige ni amma ina ya ƙi. Shi fa inda yake tsayawa kawai shine iya romantic. Damuwarsa kawai shine ya kawo. Da zarar ya kawo shi kenan fa magana ya ƙare. Kuma ba abin da yake taɓa a jikina illa dukiyan Fulani na. Dukiyan Fulani na kaɗai yake kamawa. Shi ma lokacin ba su ɗan girma haka ba. 'Yan fiyan fiyan suke lokacin ɗin. Lokacin kan ma kumburin ciki ma ya yi yawa, ba kamar yanzu da kumburin ya ɗan saɓe ba. Amma shi in ya kama iya dukiyan Fulani na kawai shi kenan sai ya bari, sai a'a ya yi kissing ɗina, sai ya rungume ni. Shi kenan fa na yi, na yi, na kama wutsiyansa na sa a bakina, na tsotsa iya tsotsa yadda ya kamata. Ya tashi fa wutsiyansa fa ya tashi ya yi gal, amma ya sa min ya cika min marana, amma ina sai ya ƙi. Sai ya ce wai shi tukunna ba yanzu ba, shi bai shirya fara shigan mace ba, shi gaskiya ba yanzu ba, sai zuwa gaba kaza kaza kaza." Kai dai complain da ya ta min complain na yau daban na gobe daban. Har kawai na ji gaskiya wannan ba abokin harka na ba ne. Kawai na share shi na fita al'amarinsa. Yanzu kuma ya dawo yana so wai idan Allah na yi haƙuri akan abubuwan da ya mini, yanzu ya gane kuransa, Zai abin da nake so. Ni kuma gaba ɗaya na ƙi ba su dama. Kawai na ce masa ya je kawai. Ni gaskiya ba na buƙatan sa. Safaru ya ce, "Gaskiya ne DJ, wannan irin jan ajiya ka, amma kuma na san kina son shi ai." Ta ce, "Ina son kayan aikinsa dai, amma ba na son shi. Son shi da nake gaskiya ba wai so nake mishi haccan ba, kawai dai a yi sha'ani wai an cuci ba ƙauye." Safaru ya ce, "Kai DJ, DJ duniyan Allah, ki ce da ke duk wani salo kin shina." Ta ce, "Haba sa, sai ka ce ba ni ba, a ba sa shekara na nawa?" Ya ce, "Nawa?" Ta ce, 17. 17, a gaskiya ne. Kin ɗan girma amma dai har yanzu ba ki kai budurwa ba. Ta ce, "Haba sa, ni da ban kai budurwa ba?" Ya ce, "Eh mana." To sa me yasa? Ka san komai yana da dalili. Ya ce dalilin shine ki kalla fa dukiyan fulaninki har yanzu 'yan ƙanana ne, sannan kuma har yanzu akwai ƙullutu a cikinsu, ba su yi laushi gaba ɗaya ba. Kin ga kuma har yanzu ke ƙwaila ce kawai da kina da naci ne kawai, nacacciyar ƙwaila shine kawai da ce miki. Ta ce, "Haba sa, yanzu ni ce nacacciyar ƙwaila?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa ke ce mana, saboda ai ƙasan ki ma ba wai buɗuwa yayi inda mutum zai shiga gaba ɗaya ba. Dole fa in mutum zai shiga ƙasan ki dole sai dai shiga a hankali, saboda in ya ce zai shiga gaba ɗaya lokaci ɗaya to ke fa za ki ji jiki." Ta ce, "Sani ɗin?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "Wallahi sa zan iya ɗaukan ka gaba ɗayan ka, wallahi sa duk kalan cin da za ka yi mini, wallahi sa duk kalan shigan da za ka yi mini, wallahi sa ka yi mini na yarda." Ya ce, "In fa DJ." Ta ce, "Wallahi sa na yarda." Ya ce, "To shikenan ba damuwa, yanzu bari in je in siyo mana kaza da shawarman nan mu ci mu sha, kin gane? In ya so in da mu yi caskalan dare sai ne miki irin wannan shigan ɗin na gani. Na ce kin yarda ko?" Ta ce, "Wallahi sa na yarda. Sa haba sa, ni ne fa, ni ce fa." Ya ce, "To shikenan ba komai, yanzu an je in so." Ta ce, "To kafin na yi da mu je mu wanka ko?" Ya ce, "To mu je mu wanka." Nan kuwa suka je toilet, ya sakar musu shaya, suka yi wankan sosai, wanka sosai da sabulu yadda ya kamata. Daga bisani kuma suka yi wankan tsarki, sannan suka yi sallah. Ta dawo ta zauna a falo. Ya ce, "To ni bari in wuce." Ya ce, "To shikenan sai ka dawo, Allah ya kiyaye hanya, Allah tsare min kai." Ya ce, "A wannan irin addu'a hakan nan kamar an ɗaura." Ta ce, "Me ya rage?" To shikenan ba damuwa sai ka dawo. Nan ma dawowa ya kama ta ya kissing nata baki, ya kissing nata baki, ya kissing nata baki, ya rungume ta ya ce, "Hai, wannan irin ƙanshi haka a jikin nan naki, wannan ƙanshi haka." Ta ce, "Sa kenan, wannan ai duk sirrinka ne." Ya ce, "Allah?" Ta ce, "Wallahi ko sa." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na 10, wato littafin mu na gaba mai suna Nacacciyar Ƙwaila, domin mu ji yadda za ta kaya. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa matan aure, saboda yanzu ku ne akan top. Dan Allah mata ku dinga gyara kanku, saboda ni'ima ku ne za ku ba ma mazajen ku ni'ima. Wata macen ɗin za ku ga gabanta yana bushe, idan mijinta ya zo saduwa da ita zai ji ta wani ba daɗi hakan nan. Sannan ita ma kuma kanta daɗin ba ta jin shi saboda gabanta yana bushe. Da zaran ya zura mata wutsiyansa a gabanta, ya cika mata mara da wutsiya, za ta ji wani zafi, kuma shi ma zai ji zafi, hatta kan kaciyansa zai ji yana masa zafi saboda sanyi da ya ci illanta, kuma shi ma sanyi yana da shi. Amma ya zamana kun sai maganin sanyi dukan ku biyu, kin sha ya sha, kin sha ya sha, yau kalla sanyin ɗin ya mutu. Sanyin ɗin sai ku kalla ya mutu, kin yi ni'ima, gabanki ya yi ruwa yadda ya kamata. Sannan kuma bayan wannan akwai maganin ni'ima wanda ake cin shi ko an ce ake shan shi, wanda in kina wannan wallahi za ki yi ni'ima sosai. Na rantse da Allah za ki yi ni'ima, za ki yi ruwa, gabanki zai zama na akwai ruwa caɓal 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 caɓal. In za mijinki ya zo ya shige ki, haba hajiya ta, wayyo wayyo daɗi. Haba wallahi yana kara miki wutsiyansa, yana shiganki, za ki ji wani ha wance wance Wallahi abin da kenan zai dinga faɗa miki, da ake jina yana mata wani sambatu, yana miki sambatu wanda ke kanki baki san cewa wannan sambatun ɗin da ina yake zuwa mishi ba. Shi kawai ya san me yake ji Allah saboda ni'imanki. Na gode sosai, sai na ji ku, na gode. Mu haɗu a na gaba.